Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Amfani shida da sallah ke yi ga lafiyar mai yinta. Sallah na cikin ginshiƙin Musulunci guda biyar, inda kowane musulmi mai hankali yake gudanar da salloli guda biyar a duk rana a matsayin wajibi. Duk wanda cewa manufarta ta farko ita ce bauta da neman yardarsa. Malamai da dama sun bayyana cewa sallah tana tattare da hikimomi da ɗimbin amfani ga rayuwar ɗan adam. Baya ga lada da kusanci ga Ubangiji, masana lafiya sun alaƙanta ta da inganta lafiya da tsaftar jiki. Tabbatar da salloli ke gyara ruhi da kuma samar da lafiya musamman ga jiki da ruhi mai yinta. Yadda sallah ta samo asali a Musulunci. Sheikh Imran Garba Bukar, malami a masallacin Sultan Bello Kaduna, ya ce bayan shahada abu mafi mahimmanci a addinin Musulunci shine sallah, inda ya ƙara da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani cewa ita ce abu na farko da Allah zai yi hisabi wa mutane. Ya zo a cikin Muwaɗɗa ta Imamu Malik daga Umar bin Khattab ya rubuta a takardar a gwamnoninsa yana ce musu, lalle mafi mahimmanci lamuranku a wajena shine sallah, domin wanda ya kiyaye sallah ya kiyaye addininsa, wanda kuma ya tozarta sallah to cikin sauƙi zai tozarta wani abu da ba sallah ba, in ji shi. Malamin ya ƙara da cewa a cikin gudanar da rayuwa ta yau da kullum, masana harkar lafiya da zamantakewa na ci gaba da gano hanyoyi da mutum zai bi domin kiyaye lafiyarsa jikinsa ta da hankalin. Sai dai ga musulmi, domin kowa ibadar sallah da aka farallanta masa sau biyar a rana ta ƙunshi dukkan waɗannan sinadarai na lafiyar tsatsuwa. Yadda salloli ke inganta lafiya. Domin jin mahangar likita game da wannan an zanta da Dr. Umar Sani Ibrahim, likita a asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke Kaduna, wanda ya ce lallai sallah na inganta lafiya. Ya ce asali mutum yakan ɗauki tsakanin minti 10 zuwa 20 wajen gudanar da sallah, inda ya ƙara da cewa a kimiyya kuma akwai motsa jiki matsakaici da kuma mai yawa. Masana sun bayyana cewa jiki na buƙatar irin waɗannan matsakaicin motsa jiki a kullum. Idan mutum ya gudanar da sallah yadda ya kamata, zai iya samun tankwacin atisayen da ake yi ta hanyar tafiya domin motsa jiki, in ji shi. Ya ce a wani bincike da aka gudanar a jami'ar King Saud da ke Saudiyya, an kwatanta mutum 30 masu yin salloli biyar a kullum na tsawon shekaru 5 da wasu 30 waɗanda ba sa kiyaye sallah. Sakamakon binciken ya nuni da cewa masu kiyaye sallah sun fi samun ƙarfin jiki da lafiyar jijiyoyi ƙarƙashin matsalolin amosanin gaɓoɓi idan aka kwatanta da waɗanda ba sa yin sallah. Sallah dai tana da matuƙar amfani, ɓaci ga ita aka turo bayi su yi. Yawwa. Jijiyoyi tare da ƙarƙashin matsalolin amosanin gaɓoɓi idan aka kwatanta da wanda baya sallah. Likitan ya ƙara da cewa a wasu bincike da aka gudanar an nuna cewa sallah na zama tamkar magani ga ruhi. Tana taimakawa wajen gyara tunani da rage wasu matsalolin lafiya ba tare da amfani da magunguna ba. Misali, tana taimakawa wajen rage ciwon baya da na gaɓoɓi.
Ya ƙara da cewa a wani bincike da aka wallafa a mujallar International Journal of Sports and Science ya nuni da cewa sallah na da matuƙar amfani ga lafiyar jikin ɗan adam. Sallah na kuma taimakawa wajen inganta lafiyar zuciya da jijiyoyi. Tsayuwa da sujjada motsin suna kunna aikin jijiyoyin jiki tare da inganta zagayawar jini. Likitan ya ƙara da cewa idan mutum ya daɗe yana tsaye ko a zaune, yakan ji bayansa ya saki kuma ya samu sauƙi idan ya yi ruku'u da sujjada. Hakan yana ƙara nutsuwa, yana rage damuwa tare da daidaita numfashi yayin yin kabbarar harama ko kuma kabbarar da ake a cikin sallah. Wannan shi ne kaɗan daga cikin binciken da masana suka yi dangane da fa'idodin da suke tattare da sallah. Kar ku manta ku yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki saboda waɗansu su amfana. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.